Gidan masana, kuka da shi ne za mu sadu da kai. Ya mai yawan ilimi, ya ɗan gidan masana, kuka nake yi, yaushe ne za ni sadu da kai? Ya Rabbi, kai faraji gun sahibul asari. Ya wanda Allah ya aje don ya kwanci mari, dukkan waliyai na ta shauƙin ka ya nagari, sarkin zukata, sannu ya ɗan Hassan Askari. Ya mai yawan ilimi, ya ɗan gidan masana, kuka nake yi, yaushe ne za mu sadu da kai? Birnin aminci wanda Allah ya ma kadari. Ya wanda kai ne Rabbana ya yi wa alkawari, sai ba shi mulkin duniya don ya mulki gari. An Fatima Zahra, ya sahibal asiri. Ya mai yawan ilimi, ya ɗan gidan masana, kuka nake yi, yaushe ne za mu sadu da kai? Ranar ilahu fito domin kya ka gari. Rashin ganin Mahadiyu na zama cikin garari. Mahadiyu ɗan narje su ne mai yawan.
Assalamu alaikum, Malam Muhammad Musa bin Jafar.
Dukkan muminai ba
Abba Chaura, barka da zuwa.
Ya mai yawan ilimi.
Salisu Sufi.
Gidan masana.
Wa alaika salam.
Yaushe ne za mu sadu da kai? Ya wanda ya faku bai da bai'a ga masu gari. Ranar da ta shiga girgije ce nake nazari.
Ina godiya, Malam Salisu Sufi.
Dukkan duniya mai yawan haɗari. Bardin ilahu ta
Ilyasu Muhammad, wa alaika salam.
Ya mai yawan ilimi, ya ɗan masana, kuka nake.
Ibrahim Ali Umaru. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Mu sadu da kai. Ya ma dawaki gwani na 'ya'yan gidan bashari. Ajiyar ilahu da an ka ɓoye cikin Mataimaka na yi 13.
Ina godiya sosai. Abdullahi Haruna, barka da warhaka.
Na gani na ban gani.
Malam Ilyasu Muhammad.
Ya mai yawan ilimi, ya ɗan gidan masana, kuka nake yi, yaushe ne za mu sadu da kai? Kai lamuni in ganka ya ɗan gidan bashari. Ai an ga sawu ne a samar can a gari, maula yaban madadin ka.
Malam Abubakar.
Da in yi bari algaibatul kubra.
Barka da warhaka.
Fitinanta sun fi ɗari. Ya mai yawan ilimi, ya ɗan gidan masana, kuka nake yi.
Malam Sani Suleiman, barka da warhaka.
Sadu da kai. Na san idan na ganka ɗan Kwanni na ci gari. Ga 'yan baranda suna ta haushi Kare.
Sani Suleiman.
Wasu sun yi mata su da ɗanyen da sun yi bari. Ni ba ni mata walla sai dai a sani mari. Ya mai yawan ilimi, ya ɗan gidan masana, kuka nake yi, yaushe ne za mu sadu da kai? A cikin birane duk ina ne.
To yayi, Salisu Sufi. Hadara ta yi girgiza ko?
Makka ko kuma a Bari. A Najafa a can zan sauka ko Karbala gari. Ko Kazimiya ko a samar razan nazari. Ya mai yawan ilimi, ya dan gidan masana, kuka nake yi, yaushe ne za mu sadu da kai? Imam Baki a zane ko askari gari. Mashahada garin kaka.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين، واللعنة الله الدائمة على أعدائهم ما طلعت الشموس والأقمار في الدهور والأجيال. أما بعد، أيها المستمعون المبجلون الأعزاء الكرام، الحسينيون والزينبيات، أقدم إليكم تحية الإسلام قائلا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya da yabo su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin iyawarsa da yardarsa ya yadda ya amince ya gwada muna wannan rana ta ranar dare na ranar Lahadi, wanda ya yi daidai da 2 ga watan 2 miladiya 2025. Muka haɗe a majalisi na 59, na muka haɗe a majalisi na 59 a cikin jerukan karatukanmu na filin tambaya da ansa. Ya ‘yan uwana masu mutunci, kamar abin da kuka sani, wannan fili ne mai faɗin gaske, domin ba mu saba haddade shi ba da wani maudu'i cewa a kansa kawai za a yi tambaya. Muna ansa tambayoyi, muna warware shubuhohi, sannan kuma in akwai muhawara fa ahalan biha, muna sauraren naƙdi da shawara. Saboda haka a koyaushe muka zauna a wannan fage, mun zaɓi ne mu yo kusa ga marayun iyalan gidan annabta don mu ji daga gare su in akwai su ishkalat ko neman ƙarin bayani ko shubaha daga wasu nasibai, to a nan ake ɗora ta kuma mu yi fiɗanta da inayan Allah subhanahu wata'ala. Saboda haka koyaushe kuma kafin in shiga wannan fili mai tarin haɗari, nikan tunatan da kaina faɗan shugaban mumine Ali ɗan Abi Talib alaihi salam da yake cewa ga wani da zai mai tambaya, ya ce masa: "Sal tafaqquhan wala tas'al ta'annutan." Ya ce masa, ka yi tambaya don ka sani, kada ka yi tambaya don ta'annuti. Ya ce domin jahilin da ke tambaya don ya sani ya yi kama da malami, sannan kuma malamin da yake tambaya don ta'annuti ya yi kama da jahili. Wannan yana nuna muna a filin tambaya da ansa malami yana iya kama da jahili. A filin tambaya da ansa haka kuma malami yana iya kama da malami daga nau'in tambayan da ka yi. To Allah ya kare mu da sifantuwa da sifofin jahilai a fagen tambaya da ansa da waninsa. Imam Jafaru Sadiq salamullahi alaihi yake cewa yana daga alaman jahili amsa tambaya kamin ya gane me aka tambaye shi, kuma alama ne na jahili bijire ma ansa kamin a nusan da shi abin da ake so a gaya masa. Duk wayannan maganganu da muka samu daga imaman shari'a suna nuna mana cewa akwai kasadan ka zama jahili a filin tambaya da ansa. Duka ɗaya, malami ne kai ko akasin haka, duka ɗaya, kai ne ke tambaya ko kai aka tambaya. To Allah ya muna kariya daga zarmiya, daga faɗawa tarko a irin wannan fili, ya sa mu yi abin da muke yi liwajhillah. Mun faɗa cewa in akwai wani neman ƙarin bayani ko tambayan abin da ya shafi addini ko wata shubha ko naƙadi ko muhawara, marhaban lale da wa'annan ababuwa insha Allah. Ko yaushe nikan tunatan da ƴan uwana cewa duk wanda ya zama baƙo gare mu a wannan fage, to muna neman wani abu guda, shine ya girmama wannan filin kuma ya girmama kansa, ya kiyaye ladabi na tambaya ko muhawara ko naƙadi, domin ɗabi'a ta nikan yi raddu bil misl. Saboda haka idan ka sauka layi, ni ma ban tsayawa kan layi, sauka nake yi. Saboda haka nake cewa ka manta da saɓani na da kai na siyasa ko na aƙida. Idan ka zo a irin wannan fage, muna marhaban da kai. Haƙƙina ne in karrama ka, amma da sharaɗin ka karrama ni. Mu yi abin da zai amfani al'umma, ba abin da ba zai amfanar da mu ba a irin wannan fili. To saboda haka dai a gurguje, ba da ɓata lokaci ba, kamar yadda muka saba, a yi zan yi muhawalan buɗe layi domin karɓan kiraye-kiraye daga waɗanda ke kira. Kuma ga yadda nake jin saƙo, alama yana nuna cewa layin ya gama haɗuwa. Abin da ya rage masu kira, in Allah subhanahu wata'ala ya sa sun kintsa. Na'am.
Ilimi ya ɗan gidan masana, kuka nake yi, yaushe ne za ni sadu da kai? Ya mai yawan ilimi, ya ɗan gidan masana, kuka nake yi, yaushe ne za mu sadu da kai? Ya mai yawan
Malam Usman Umar As-Saqfi, Barka da halartowa.
Ne za ni sadu da kai, ya Rabbi kai faraji gun sahibul asari. Ya wanda Allah ya aje don ya kwanci mari dukkan waliyai.
Zahiri yana nuna layi ya gama haɗuwa insha Allah. Kuma ga nomba na kira nan Shehu Royal ya kafe mai alaman ƙari 227 sai 88 50 50 40. Kuma muna faɗa koyaushe ana iya kiran mu ne kawai a bisa manhaja na manhaja ɗin WhatsApp a same mu, ba wai kira na kai tsaye ba. To yawwa.
Mulkin duniya don ya mulki gari, an Fatima Zahra ya sahibal asiri, ya mai yawan ilimi, ya ɗan gidan masana, kuka nake yi, yaushe ne za mu sadu da kai? Ranar ilahu fito domin ki haska gari. Rashin ganin Mahdi na zama cikin garari. Mahdi su ne mai yawan
Malam Gandura biyu, barka da warhaka Malam Gandura biyu.
Dukkan muminai ba su ba haɗari. Ya mai yawan ilimi, ya ɗan gidan masana, kuka nake yi, yaushe ne za mu sadu da kai? Ya wanda ya faku bai da bai'a ga masu gari. Ranar da ta shiga girgije ce nake nazari, mai haske dukkan duniya mai yawan haɗari. Bardin ilahu taho mai kau da albatari, ya mai yawan ilimi, ya ɗan gidan masana, kuka nake yi, yaushe ne za mu sadu da kai? Ya ma dawaki gwani na 'ya'yan
Malam Lawan Gwarzo, Muhammad Rabi Gwarzo, barka da warhaka.
Da an ka ɓoye.
Barka da warhaka, na gode da kulawa.
Mataimaka na yi 13 ne da ɗari, yana gani na ban gani dai ina nazari. Ya mai yawan ilimi, ya ɗan gidan masana, kuka nake yi, yaushe ne za mu sadu da kai? Kai lamuni in ganka ya ɗan gidan bashari. Ai an ga sawu ne a
To ban sani ba ko layin yana da wani iskali ne, amma ina ji dai zahiri layin ya haɗu. Nan bari mu gani.
Sun fi ɗari, ya mai yawan ilimi, ya ɗan gidan masana, kuka nake yi, yaushe ne za mu sadu da kai? Na san idan na ganka ɗan Konni na ci gari. Ga 'yan baranda suna ta haushi kama da kare, wasu sun yi mata su da ɗanyen da sun yi bari. Ni ba ni mata walla sai dai a sani mari. Ya mai yawan ilimi, ya ɗan gidan masana, kuka nake yi, yaushe ne za mu sadu da kai? A cikin birane duk ina ne ka zaɓi gari. A Madina ko Makka ko kuma a Dabbari. A Najafa a can zan sauka ko Karbala gari. Ko Kazimiya ko a Samar razan nazari. Ya mai yawan ilimi, ya ɗan gidan masana.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Karamakallahu, barka da yaki.
Eh, barka, alhamdulillah. Wa ke magana?
Masha Allah. Sunana Muhammad Sa'id Ibrahim daga Kano, Najeriya.
Muhammad Sa'ido
Ibrahim.
Ibrahim daga Kano.
Na'am.
Oh, muna ji.
Karamakallahu, tambaya ta da Allah ƙarin haske za a mun game da turbaya da ake sawa na bayan sallah.
Turbaya da ake sawa me?
Na'am, in za a yi sujjada.
A wannan ita sujuda ce ba a yin ta a bisa ga kafet da duk wani abu wanda ba ƙasa ba ne.
Na'am.
Saboda haka sai ya zama wannan abin an yi shi ne a sassajida, ana yin ta ne akan abu da yake ɗaɗɗarka Kuma ya zama cewa wannan abin ƙasa ne ko abin da asalin shi daga ƙasa ne, irin dutse da abin da ya kama da wannan. Turba Husainiya ba wajibi ce ba sai an yi sallah ko sallah ba ta karɓuwa ba da ita ba, ko a'a wai ƙasan duniya najasa ce da suke faɗa sai a samanta, ba haka ba ne. Almuhimmu ita sallah a kanta yana da fada'il ne na musamman, amma ba wai sallan sai da ita ba. Da haka ko a nan Kano ko a gidanku ka gini ƙasa kan mulmula, to ta yi ta ƙare, magana ya ƙare, ana yin sallah kanta. Almuhimmu abin da ake so a yi sujuda a saman ƙasa kuma ta zamo ɗaɗɗarka. Na'am. Na'am, sai me? To muna godiya sosai malam. Eh, muna godiya. Haka akwai maganganu da irin 'yan gutsiri tsoma suke faɗa a cewa 'yan Shi'a suna za'ama duk ƙasar duniya najasa ce. Duk ƙasan duniya ba ta da ɗarki, ƙasan Karbala ce ɗaya mai ɗarki. Na muna da itikadin afdaliyan ƙasan Karbala kan kowane ƙasa, amma ba wai ba a sallah ba sai a bisa turba Husainiya. La, ba haka ba ne. Kowane irin ƙasa ɗaɗɗarka ana yin sujuda a kanta. Na'am. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam. Wa ke magana?
Saminu Abubakar Al'alawi daga Jigawa.
Malam Saminu Abubakar Al'alawi, Jigawa. Na'am.
Barka da dare malam.
Barka ka dai.
Tambaya ce da ni guda ɗaya.
To Allah ya sana sani.
Sunan littafin Sayyid Sadiq Shirazi na fiqh ke so da aka malam. Ina so in ɗan yi downloading.
Ba littafi guda gare shi ba na fikihu, amma akwai al-ahkamul al-islamiyya shine. Kana ji na?
Ina ji.
Na ce babban littafin dai shine al-ahkamul islamiyya, amma yana da waɗansu littattafani da yawa, ba wai saboda marja'i ne da yana da yawan fatawoyi sosan gaske, yana da faɗin ilimi, to saboda haka yana da fatawoyi da yawa. Amma dai littafi mafi girma risalansa shahararra ita ce al-ahkam al-islamiyya, wanda muna ɗan ka karanta ta, mun fara karanta ta. Eh, in ka rubuta wannan za a baka. To amma akwai waɗansu, misali haji da umara ya fidda su daban ne. Sannan kuma akwai mas'ala 1000 akan sha'anin masu zama yammacin duniya. Da akwai alhadiyatu al menene yake ɗayan littafin. To yana da dai littafani daban-daban waɗanda suka shafi fiqhu din. Na'am. Sai me?
Eh, to akwai wani littafi da samu na kawai da Ahkamul Islam aka sa, wani littafi ne, amma ni na dudduba muƙaddima ban ga sunan mawallafin littafi ba.
A ya aka littafi babu sunan muƙaddama? Fakat ka je, in ka je zaka same shi a cikin abin nan PDF insha Allah. Ka je a Google zaka same shi ko kuma ka yi télécharger ɗinsa. Na'am, salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wa ke magana? Wa ke magana?
Malam, barka da wani lokaci.
Barka ka dai.
Abdullahi mu daga Libya.
Abdullahi daga ina?
Libya.
A daga Libya. To Malam Abdullahi Libya, ina jin ka.
Wakan nan ta ya mai yawan ilimi nake so a sama ita a group na Telegram.
Wani Telegram?
Group na Telegram.
A akwai ta ciki, in ka zo sama zaka in ka je can sama zaka same ta. Duk waƙoƙin da na rubuta akwai su a cikin wurin, ka je ka nema zaka samu.
Ok, to ina godiya.
To mu ma muna godiya. Na'am. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wa ke magana?
Ana magana da Salihu Muhammad ne Gumel.
Malam Salihu Muhammad. Gumel.
Daga Gumel ba. Malam ya ƙoƙari.
To alhamdulillah. Na'am.
Madalla.
Dama akwai shiri da gabata ne a baya. Shirye-shiryen bayani na ji kayi bayani akan maganar alwala.
To.
Ya tambaya shine dama nake son ƙarin bayani daga wurinka.
Kamar mine ne baka gane ba a ciki?
Yawwa. Bayanin da nake so a yi min akan wannan alwala da na ji kayi.
To ai tun da kaji na yi bayani kenan an ƙare. A ɗabi'ar mu in muka ansa tambaya ba mu maimaita ta, sai mu ce mutum ya koma makaratun baya ya ji, dan in haka za mu yi tambaya guda ba mu san so nawa za mu amsa ta ba. Malam Salihu, almuhimmu yanzu in kana da wasu abu da baka gane ba, menene baka gane ba akai? Fakat menene?
Kamar haddi na shafa da ake yi a kafa ko kai shine nake so in
Ai haɗago kafata na yi, haɗago kafata na yi, nace ana fara shafa ne daga yatsu, daga nan aka fara, ba daga nan sama ba, daga nan in ka shafo zuwa tsakiyan rabin kafa, ba sai ka kaga kwabro ba, mahaɗa kwabro ba, daga tsakiyar rabin kafa shafan kafa ya ƙare.
Na'am. To na kai kuma ba?
Kai ko da yatsa guda ka shahe, ko da galla yatsa ɗaya wannan ka shafi kanka, shafa yayi.
Daga tsakiyar kan mutum daga tsakiya zai shafa kawai.
Ai mun ƙare magana kawai, in dai ka shafa gaban goshinka haka ka ɗan shafa duk da ka taɓa ko da yatsa guda na yayi. To muna godiya. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum malam.
Eh, wa alaikas salam. Na'am. Wa ke magana?
Lafiya.
Alhamdulillah. An tashi lafiya fa, alhamdulillah.
Kana magana da Hassan Yobe Guru.
To ya Hassan Yobe Guru. Can can da safe kuke ko?
Yawa malam, ina da tambaya.
To ina jin ka.
Magana akan wasu malamai na ji suna tambaya, suna magana akan wai mutum in yayi irin yayi mafarki ɗin nan da azumi. To wai sai ya sake azumi. Shi malam, ina so a mun karin bayani a magana.
Eh, menene iskali? Shi mafarki yana karya azumi, ramko abba ka yi.
Wai rama ko eh?
Ba ramko ba, qada'i, kafara abba ka yi.
To.
Ko baka gane ba?
Ban gane ba malam.
To zaka gane, ana ramka azumi idan ya ɓaci kwara ɗaya tak. Ana yin kafara wadda za ta iya kai misali shaharaini mutatabi'ain da wannan hukuntai kwara uku da aka rattaba. Kenan kai ka kauce ma wancan kafaran dan ba da gangan kai ba, yanzu ka gane?
Eh.
To shine ake nufi.
Yawwa. Ina godiya malam.
To mun gode sosai. Na'am, salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Afuwa malam. Afuwa malam, Abdullahi ne da sunan ne na manta ban tambaya ba.
Sunan wa?
Sunan wannan waƙar ta kasida ta ya mai yawan ilimi.
Eh, haka take, waƙa ce ta Sahibul Asr wa Zaman, waƙa Imam Mahdi ce. Ka je sama in ka tai zaka ganta, malam.
Okay, to.
Mun gode. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wa ke magana?
Kuna magana da Muhammadu Naziru na Niyami.
Malam Muhammad Naziru Yamai.
Barka da wunin ku ya Maulana.
Barka ka dai.
Da fatan an wuni cikin goshin lafiya.
Alhamdulillah. Na'am.
Muna jaddada mu ga Annabi da iyalan gidansa.
Allah ya tabbatar da mu akan wilayatu ahlul baiti, Malam Naziru.
Sannan Allah ya tsine wa Abubakar da Umar da Aisha da Hafsa.
La'anahumullahu la'anan wabila ya rafidi. Mun gode sosai.
Na'am, ma ina da tambaya.
To Allah ya sa na sani.
Amin. Wallahi malam, mun ji karatu ko da dariƙa bisa izani malam.
Zan dai azata an fara ne malam.
Ko an fara ne? To malam, ko wani tambaya ta anan shi ne.
Eh, ai
Malam, sharifai suna, akwai sharifan da sun kabata kuma akwai masu shiga huta kenan.
To ai wannan hukunci ne na Allah, ni ba ni ne zan sa musu ba ko kuma in gafarta musu. Amma abin da yake tabbace a gunmu, duk wanda ya ɓace kowaye ya ɓata.
Kuma akwai riwayan a'imma wadda na yi karatu a baya cewa in sharifi ya yi laihi, Allah zai mai azaba ninki biyu. Kana fahimta na?
Na'am, na'am.
Su azaba su ta fi ta kowa.
Na'am.
Wannan shi ne tabbaci a gunmu.
Na'am, na'am, malam. Shikenan, ƙarshen tambaya.
To, mun gode, saboda in ka lura, kana ji na?
Ina jin ku.
Mun faɗa musu cewa wahamin abin da suke akan shi game da aƙidan su na akan shurafa, aƙidan sufaye ce, ba aƙidan Shi'a ba ne game da shurafa. Su Shi'a ma'asumai a gunsu ‘yan gata ƙwara 14 ne.
Na'am.
Duk wanda ba su ba yana da darajojin da Allah ya keɓe mai, amma ya yi ɗa'ar Allah. In ya ƙi kuma al'amarinsa ya tafi zuwa ga Allah. Amma mu a gunmu akwai riwayoyin da ke nuna in sun ɓace sunan su ɓatattu, kuma wa'insu Allah zai ƙona su. Muna da riwayoyi akan wannan.
Kenan malam, ina fahimta Abdulkadir Jilani ma yana ciki.
Ai kaji na faɗa, ai yaƙin baka san inda zai tsaya ba. Duk sanda ake min musu nikan ƙara gaba ne, zan kai hannuwansu ƙasa da ƙarfin ikon Allah.
Allah ya kara lafiya da nisan kwana.
Ina godiya sosai, ina godiya sosai.
Sai an jima kuma.
To, na gode, na gode. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum salam.
Na'am, wa ke magana?
Malam, barkanmu da warhaka.
Barka ka dai. Barka ka dai.
Bala ne daga Gombe.
Malam Bala Gombe. To, Bagwambe, muna jin ka. Salamu alaikum, Malam Bala. Malam Bala ya tafi. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Sheikh Ismail, ina wuni?
Alhamdulillah, wa ke magana?
Ibrahim ne daga Accra.
Malam Ibrahim, Accra, Ghana.
Tambaya na shine kaman wani ya tono wani ma'adini haka kaman na dutse. Sai ka samo mai bature da ke saye. Sai kai ya sallame ka, shi kuma baturen ya sallame ka. To yanzu kamar cikin kuɗin da ka sa cikin wannan harkan, kana da wani haƙƙi da zaka ba Allah?
Kana da humusi da zaka badawa akan wayannan kuɗin da suka zo ma duf'a wahida. Sai ka kasa su kaso 100, ka hidda 20 bisa 100. To wannan kuma gudan ɗayan kason 20 haƙƙin sada ne, dole ka nemi marja'u taqlid ɗinka ka sanar da maktaban su. In ma kana son ka yi tasarrufi da kuɗin, ka nemi izinin su, in sun ma shi, in yayi maka shi kenan. Na'am.
A ban da niyyar wannan dai, zan ne cire dai na ba da da haka ya wuce kawai.
Wa za ka ba?
Kaman kace kamar kaso 100 haka.
Sai ka ɗebe 20 kenan, 1 bisa 5 nake nufi.
Madalla, madalla, na fahimci yanzu.
To, yayi, Malam Ibrahim.
To, na gode ƙwarai, Sheikh Ismail.
Ni kaina ina godiya, na gode sosai. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wa ke magana?
Ya Sheikh, barka da warhaka.
Barka ka dai, wa ke magana?
Ya Sheikh, kana magana da Hassan Arrafidi daga Gombe.
Kai, Malam Hassan Arrafidi, barka da warhaka.
Barka ya Sheikh.
Sannu mutanen Gombe.
Ya Sheikh, yau ya Sheikh, dama muna tambaya ne akan abin da ya shafi lokacin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Bai da lafiya, wai ya umarci Abubakar da ya je ya ja sallah.
Sallama wa alaihi.
To wannan shubha ne da zan tsaya da shi yadda bai ke insha Allah.
Ai babu wani shubha, Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam bai sa Ababakar yayi sallah ba. Daga dalilin bai sa shi ba, a lokacin da Aisha ta yi wannan ɗanyen aiki, ta kitsa wannan munafuci, ta leƙo ta gefe, ta ba da umarni ga babanta. Da Annabi rahama ya fahimci an saba ma umarni ne, nan ne ya ce wa Imamu Ali da Fadl bin Abbas su ɗauko shi. Da haka suka ɗauko shi a bisa kafaɗunsu, cinansa yana ja a ƙasa. Sun ka kawo shi ya ba da sallan shi da kai ne. Inda ya ba da umarnin a yi ɗin, me na shi ne ya sa a fidda shi a wannan hali ɗin? Me ya amfanin haka? Ka wakilta wani ya yi sallah kuma daga baya ka fita. A'a, wanda ya ce ya yi daban, Wanda kuma sun ka saka daban, kuma Annabi rahama bai bashe wannan sallah ɗin ba. Wannan shine haƙiƙani. Na'am.
Ya Sheikh, muna godiya.
To ni ma ina godiya malam, na gode sosan gaske. Na'am, salamu alaikum. Salamu alaikum.
Na alaikum salam, ina gaida malami na.
Na gode, wake magana?
Malam Ismail Alfarma Konni.
Na'am, wake magana?
Magana da ɗan uwanka, kaninka.
Ina godiya. Na'am. Salamu alaikum. Kama
Sana
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Na'am, kace Sani Ahmad.
Daga Potiskum.
Potiskum, na gane.
Masoyinka.
Sha'iri ko?
Sha'iri.
Ta.
Ya sha'iri.
To yayi, akwai waƙa, akwai me yake son tambaya ne?
Akwai tambaya guda huɗu da ƙarin bayani guda ɗaya.
To muna ji.
Insha Allah ina so na a ƙara min bayani game da Usman Dan Fodiyo. Ana cewa mujaddadin addini. Wani addini ya jaddada?
To. Ina ji.
Sai kuma tambaya akan wannan maganar Imamu na Ali yake cewa ana karɓan hadisi ne ga mutane huɗu. Yawwa. Tambayar ta fita ko?
Eh, ta fita, na gani. Ina jin ka. Hello?
Tambayar ta fita ko?
Eh, ta fita, ina ji.
Sai
Sai me?
Shi akwai na ganganci, akwai wanda ya kusa da ganganci, akwai
A to, ban ji abin da ka faɗi ba.
Game da hukuncin kisa ne. Ana cewa akwai na ganganci, akwai wanda ya kusa da ganganci, kuma akwai na kuskure. Shi ne ke so a ƙara min bayani.
Oh, mun ji wannan.
Yawwa. Yawwa, kuma game da akwai abin da ya faru na ga shekaran jiya. Akwai abin da kake magana ne kuma ya zama ya tabbatu magana ta zama gaskiya ne.
Kamar me?
Akwai wani basufi ne muna magana da shi, yake muna muhara da shi akan darajojin Ahlul Baiti, sai ya zama kuma na faɗa ba ta Imamu na Ali game da cewa wannan wanzan Allah na cewa Aliyu, wannan yake cewa manzon yake cewa game da hakkin Imamu na Ali shine mai rabon wuta da aljanna. Aliyu qasimul jannati wan nar. Da nake gaya masa manƙaba ta Imam Ali, kawai sai ya zabura yake cewa ya muna magana sai ana in an ce shehunai suna daraja ya muki. Da na faɗi wannan kalma ta Imam Ali kawai sai ya zabura. Sai ya tabbatar da wa'annan mutane suna ba da wilayar su ne ga wa'annan sufayen. Manƙaba ta Imam Ali da na gaya masa sai ya zabura. Sai ke gaya mun manƙaba an faɗa su sai mu karyata. Tabbatar da maganar kamar gaskiya ne.
To ai dama wannan magana haka al'amarin yake, ba mu faɗin maganganu a shawa'i. Duk abun da kake irin waɗannan mawaƙif, mawaƙif ne waɗanda tsakaninka ne da Allah subhanahu wata'ala. Duk abin da ka faɗa ka san cewa akwai ran da za ka yi ma Allah bayani akan wannan. Da haka babu buƙatan wajen ida saƙo ka bar faɗin gaskiya don tsoron zargin mai zargi. Daga abun da ke da wahala a cikin ida saƙo shine muballigai suna tsoron zargin masu zargi. Ka gane ko? Suna jin tsoron zargin masu, waɗanda Allah ya ba su ne waɗanda ba sa jin tsoron zargin masu zargi. Ka gane ko? Su Allah ya yabe su. Da haka abu ne mai wahala, ba abu ne mai sauƙi ba faɗin gaskiya ga irin waɗannan mawaƙi haliyan irin yanzu nan da ba a buƙatanta. Ina fata mala ya fahimce ni.
Ina fahimta.
To saboda haka wannan a gurguje abin da zan gaya ma kenan. Ban sani ba tambayoyinka gaba ɗaya ka kawo su ko yaya ne?
A saura ɗaya.
To ina gudan?
Sai nake so a mun ƙarin bayani game da Wannan ƙasarun azumi, ya ake ƙasarun azumi? Yawwa, ina ga tambayar ta fita.
Na gane. To, magana akan Sheikh Usman bin Fodio da kake magana, shaksiya ce wadda ta zo ka tarihin da muka karanta, ya gabatar da jihadi a ƙasan Hausa. Ya yi yaƙe-yaƙensa a ƙasan Hausa. Akwai kuma waɗanda suke da ishkalat akan waɗannan jihaduddukansa ko kuma yaƙe-yaƙen da ya yi. Wannan sha'ani ne na kowane mutum a duk irin yadda kake, duk sanda wani abu ya zaka ya faru, to akwai naƙadi da hange daban-daban, kuma ba za a hana mutane nazariya ba akan kowace irin shaksiya ne. Akwai ishkalati inda wasu ke haƙa azawa akan jihadinsa, cewa jihadi ne na inda ya yi jihadi ne a inda dama akwai addinin musuluncin, ba babu shi ba. Ina fata ka fahimce ni.
Na fahimta.
Wasu na ga suwaye yaƙa, don dalili yayyaki waɗanda suke la ilaha illallah, abin da yake haƙƙinsu shine yi musu wa'azi da abin da ya kama da wannan. Wasu na ga ai addinin ne nasu ya gurɓace, su matsafa ne da abin da ya kama da wannan. To saboda haka akwai maganganu masu faɗi akan ita shi wannan shaksiya ɗin da wannan yaƙin nata, da buƙatan bayani mai faɗin gaske wanda zaka fitar ma da insafin, ka fitar da haƙa'iq a kansa. Wannan kenan a gurguje abin da zani iya ɗan gaya maka kenan. Amma akwai guluwi da yawan gaske ga mutanenmu game da ita wannan shaksiya ɗin. Wannan kenan. To sai me? Magana akan ƙasarun azumi kace ko?
Eh.
To, magana akan ƙasar, duk inda kake yin ƙasarun sallah, to ana ƙasarun azumi a wannan wuri. Ban sani ba ko ka gane ma'ana, duk abin da ya kai wannan wurin kai ƙasarun sallah, to ƙasarun azumi ya kama ka. Allahumma shi azumi na da wani abu wanda ya na'am, kana iya kai wata tahiya baka aje azumi ba. Ya za a yi haka? Misali, sadda za ka fita gida sai ka fita bayan zawali. To wannan azumin ba za ka aje shi ba domin ka bar gida ne bayan zawali.
Kamar eh.
Aha, kenan ko da sallah azhar la'asar ya kama ka a wannan tafiyan can inda ka tafi, ka bar wuri da kilomita 40 da wani abu ka bar gida, to wannan azumin dai sai an kai shi, ba za a aje shi ba. Kasantuwar me? Saboda ka bayan zawali ka bar gida, ba kafin zawali ba. Haka lokacin da ka fita ka dawo kafin zawali, baka ci komi ba a inda ka tafi, kana iya gina wannan azumi ɗin. Amma duk sanda ka fita kafin zawali, har zawali ya taran da kai a wajen tafiyan nan da ka tafi, wadda ka bar gari da kilomita 20 da wani abu, kaga in za ka dawo sun zama 40 da wani abu ko? To a iya haka ɗaya in zawali ya tarar da kai a can, duka ɗaya ka ci abinci ko ka ci wannan azumi, Allah ya ji kansa. Ka zan matafi. To sai me?
Sai mutane huɗu daga
Imamu Ali ya yi bayani akan waɗanda ke zoma mutane da riwaya, yake cewa mutane guda huɗu ne, amma yana nuhin cewa akwai wanda ya ji ya manta, akwai wanda ya kiyaye muhakam, ya ji nasikh bai ji mansukh ba, akwai wanda kuma mutum ne munafuki, yana yin abin da yake yi ne da gangan. Ka gane? Kenan abin da yake nufi a cikin riwayoyin da ke hannuwanmu akwai gaskiya akwai ɓanna. Yake cewa sannan wanda ke zo mana mutane huɗu ne, ko ma dai wannan mutumin ya zama cewa bai nuhima Allah da manzan Allah ƙarya ba, amma matsalan da an ka samu wahami ya samu. Shi ya ɗauka ga yadda annabi ya ce, ashe ba haka ya ce ba, hali ne na ɗan adam bai ji da kyau ba.
Manta.
Ya manta ko bai ji da kyau ba. Ko wanda yake a'a ya ji wanga hukunci, amma an annabi rahama ya shahe wannan hukunci, sai ya riƙe wancan bai ji na biyun ba.
Tana yiwa ko da aka yi na bin baya nan kuma ba labarin haka bai iso mai ba. Ka gane, akwai wanda shi ko ruɗewa na yayi, da ya ruɗe sai zama cewa inda ya san wannan abin da a hannun shi ba daidai na ba, da ba zai yi ma Allah da annabin Allah ƙarya ba. Ka gane? To akwai kuma wanda shi kuma duk abubuwan ya faɗa dama ya yi itikanin su, ya kiyaye. A wannan hadisi ne ma'arufi, sananne ne, mashhuri ne a duniyar mu, kuma mun taɓa yin karatu a kansa. Na'am. To sai me?
Sai hukunci kisa. Akwai kisan kuskure?
Eh, akwai kisa na kuskure. Kisa na kuskure shine akwai abubuwan daga al'ada ai ba sa kisa. Kana ganin ana marin mutum da nuhin kisa?
A'a.
Amma kuma ai bugu ne, to sai aka yi mari mutum ya mutu. Kaga wannan tun da dai bugu ne an kai bugu ne, amma dai ba da nuhin kisa ba, galiban mari bai kisa. Amma yanzu in ka ɗau guduma ka tiƙa wa mutum, sai ka ba da labarin ka so kashe shi na. To kaga wannan shine abin da ake nufi. Akwai kisan da yake ganganci ne, akwai wanda ba ganganci ba ne, akwai wanda yake kama da ganganci, kamar irin duka da sanda. Kaga a galiban ba ta kisa.
Ba ta kisa.
Galiban. To sai ka doka da sanda aka mutu. To shine abin da ake nufi, kisan ganganci da wanda ya kama da ganganci da kisan ganga. Na'am.
Masha Allah.
To mun gode sosai. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum. Alaikum salam.
Na'am.
Allah ba ta malam. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Na'am.
Yawa malam, an wuni lafiya?
Alhamdulillah. Ina ji. Alhamdulillah.
Yawa malam, kana magana da Abba Wada Hadeja.
Abba Wada Hadeja.
Na'am. Malam, ina ƙara da tambaya ta ga Imam, ga Annabi da iyalan gidansa, malam.
To Allah ya tabbatar da mu akan wilayatu Ahlul Bait alaihimus salam.
Amin, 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 ilahi wa rabbi, malam. Dan kuma na ƙara tsine Abubakar da Umar da Usman da Aisha da Hafsa, malam, Allah ya tsine musu albarka.
La'anahumullahu la'anan hadis, la'anan wabila. Na'am.
Yawwa malam, ina da ɗaya tambaya ce guda ɗaya.
To Allah ya sa na sani.
Yawwa na malam, an ce malam lokacin da Salman al-Farisi ya rasu. Hello?
Ina ji.
Assalamu alaikum.
Ina jin ka, ina jin ka.
Yawwa, kana ji?
Ina ji, ina ji. Salamu alaikum, tana yi wa layin ka bai da kyau. Salamu alaikum.
Alaikum salam. Ala gaba da mana wuni.
Alhamdulillah, wa ke magana?
Ibrahim ne daga Katsina.
Malam Ibrahim Katsina.
Allah gaba da wani. Da farko dai Allah kara tsira da aminci ga manzon Allah da sai da Zahra da mijinta da 'ya'yanta tsarkaka.
To amin Maulana.
Allah tsine wa makiyanta.
Na'am.
Abubakar da Umar da Hafsa Aisha.
La'anahumullahu la'anan wabila. Akwai tambaya ne?
Malam, akwai tambaya na gafata malam.
To ina ji.
Tambaya na zai kai guda shida.
Shida.
Ai na gafata malam, tambaya na farko. Guda biyar to malam ta
In suna da ma'ana babu iskali, muna jin ka.
To tambaya na farko malam shine, meye matsayin shi'ar da aka yi ta kafin Imam Khomeini har zuwa imma?
Wallahi ban gane ma'anar shi'ar da an kai ba kafin Imamu Khomeini har zuwa imma tana, me kake nufi da wannan magana?
Eh, nufin da nake kamar yadda wasu ke kafa mana hujja da in ba fikiri Imam Khomeini ba ce a shi'anci, to kusan kamar bata ce.
Ka san kowane mutane da irin ra'ayinsu, mu iya sanin mu shi'a koyarwar a'imma ne, ba kayan wani bace. Kuma duk wani mujtahidi da ya zo babu abin da ke yalwantarsa illa ya bi a'immatul athhar. Idan yayi isdarin fatawa, kowaye shi, in ta saba mata a'imma ya tashi daga mujtahidi ya koma mubtadi'i.
Mujtahidi yana da waɗansu dawabit waɗanda an ka ƙayyade shi da su, bai isa ya fita ba. In ya fita, ya tashi daga marja'i. Saboda ita Shi'a matakin farko a'imma ne ake bi. Marja'i ana bin sa ne in ya bi a'imma. Wannan shine abin da muka sani, ba kayan wani bace.
An gafarta malam, sai na biyu. Wanda ya ce su malam ba symbol ba ne na shi'anci.
Wane malam kake nufi?
Eh?
Wane malam kake nufi?
Dr. Sidi Bashir. Kai.
A wai ni waye? Dama ai ni ban ni dama ban ce ni wane tsiya ne a duniyar Shi'a. Ni iya wazifa ta ɗan saƙon da ni ji na iya iyarwa ne nake iyarwa. Ni ba amma yaye ni ba a duniyar Shi'a. Dama ni abin da na faɗa, waɗanda ke faɗa da ni ba da ni suke ba. Duk wanda ka ji ya ƙaryata wannan abin da nake faɗa, ba ni ya ƙaryata ba, imamai ya ƙaryata. Kuma Allah ya cika muna gurin mu. Mun farko sun ce ni ne adda ra'ayin. Alhamdulillah, tun ban zo ga karanta riwayoyin ba, da kanshi ya karanta riwayoyin, ya yadda akwai su kenan daga a'imma. Ko ba haka ba ne?
Gafarta malam, kuma sai na uku.
To.
Haka ne.
To, na'am.
To, dama to uku shine kuma ba kai ne ka fara cewa Shi'a daban ɗariƙa daban ba. Akwai malamin da ya fara ambatar ɗariƙa daban, za a kawo musu shi'anci a ciki. Amma da aka zo yin magana wajen wahaɗa, ba a shawarci Sarki Zaki ya ce shi ya sauka daga manhajin shi na cewa daban Shi'a ɗariƙa daban ba.
Malam, ina da sauti, saurara ka ji malam, ina da sautin Sheikh Dahiru Usman Bauchi inda suka zo mai da tambaya ya ce Shi'a daban ɗariƙa daban, ba su da alaƙa. Ina da shi. Ina da shi. Ni matsala ta ban damu da sautiyati ba ne, ni na yi ƙoƙari a cikin littafi ne. Yalla inda rubuta waye da na ma jin daɗin gwadin shi, amma yana nan. Baya ne kuma waɗanga na bayan da sun ka tado ga magana, ai duk sun gaggayi. Amma ka san ita al'umman ne yanzu kwata-kwata a'imma ake ma raddi. Wasu malamai sun ba da tsari, wannan tsarin nasu ake so a bi, ba na a'imma ba. Ina ba da gabance ni ishun gakka daɗa kar ka ƙara. A yanzu nan faɗa ne wasu ke yi da a'immatul athhar. A'immatul athhar sun tsine ma sufaye, su ko suna son sufaye. Da haka su system ɗinsu na wahada shi a gaban komi. Don haka magana imamai kuskure ce, wanda yake riƙe da ita ba salafe ne ba, wahabiyan Shi'a ne. Wannan fitina ce babba.
To ai mu masu rauni mu ake cutarwa, malam.
Eh to ai ni na tsaya na dan masu raunin.
To Allah.
Abin da nake yi ni ina son ne kada 'yan fashin imani su hallaka raunanan 'yan Shi'a. Kuma billahi allazi la ilaha illa huwa, in duk ɗan Shi'an ƙasan Hausa tarba mai akan wannan mas'ala, sai da raina ya tsaya, kullum ina abin zan faɗa musu. Wallahi azim, in duk ɗan Shi'an ƙasar Hausa su dunkule wuri ɗaya akan wannan matsala, la sai na yaƙe su. Kuma ina da hujja, kuma za su ci gaba da jin hujja. Da littafi muka addini mu, ba maganar rijal ba. Ba ruwanmu da wani kowaye duniyar nan ya saba ma imami mun bashi. Ba wanda isa ya tsara muna wani abu mu bi ba daga imamai ba. Baka isa ba, baka da wuta, baka da aljanna. Su ɗaya ne, ɗayan muke tsoro, ɗayan muke ƙauna. Baka da su. Bale ka tsara muna addini mu karɓa gare ka, kai awa. Saboda haka duk Kana ji na, kaga yanzu su ƴan ɗariƙan ba sa shayi su hito kai tsaye su ba ruwansu da ku.
Gafarta malam, sai na biyar. To.
Yanzu lalaci gurin waɗanda suka ce ƴan Shi'an ne nan yake. Su dole tare kuma su sun kasa hitowa. Ni abin da ke bani mamaki, shin in dai shari'a ta ku yi zaman ku ƴan ɗariƙar ku. Kalas, wa ya riƙe ka? Amma wannan yaudara da cin amanan Fadima Zahara ne. Ka zaka kayi bara'a, ka zaka kana da wula ga a'imma, ka makale wanda ba su da bara'a ga a'imma, bal wa'anda maƙiya iyalan gidan manzon Allah ne.
Duk da an ce wai ban gane sufayen na ba, Allah ya kai mu Talata, ina da karatu mai taken 'yan fashin imani. Za ni ƙara gwada musu ni da su waye bai gane sufayen ba. In Allah ya yarda.
Allah ya kai mu.
Amin, amin, insha Allah.
To, Allah gafarta malam, sai na ƙarshe dai.
To, menene? Na'am, ina ji.
Ita Sayyida Zahra bata cancanci a so ta kai da fata ba ne, a bayyana kiyayyen makiyinta zahiri da baɗini?
Eh to, ai shine abin da ke da wahala, ai wala'a ta fi komi sauƙi. Abin da ke da wahala bara'a, shine kuma wa'annan sun karasa. Shi'a kuma ba ta yi ka so Fadima Zahara kuma sannan ka so maƙiyanta, ba zai yi ba. Dole sai ka yi bara'a. Ba zai yi ba. Allah ya mana jagora. Na gode. Na'am, salamu alaikum.
Amin alaikum salam wa rahmatullah. Malam, barka da yini.
Barka ka dai.
Na cikin ƙoshin lafiya.
Alhamdulillah, wa ke magana?
Musa Shehu Musa Jos.
Musa Shehu Musa Jos, barka da warhaka.
Na'am malam. Ina jaddada mubaya'a ta ga Annabi da iyalan gidansa tsarkaka.
Allah ya tabbatar da mu akan wilayatu Ahlul Baiti.
Nan tsinuwa da la'ana ta ƙara tabbata ga Abubakar da Umar da Usman da Aisha da Hafsa.
La'anahumullahu la'anan wabila.
Suka kashe Imam Hussein.
Dayyib. Na'am.
Malam, alhamdulillah, alhamdulillah malam, Allah ya ƙara ma ƙarfin gwiwa.
Amin, amin, ina godiya. Amin, ina godiya sosai.
Mun ji maganganun da wasu suka yi, musamman a fejin Sarkin Zaki da wanda suka shigo su Mubalik su waye, kuma alhamdulillah muna gode wa Allah, duk abin da ka faɗa gashi ba kawo ba wata ruwaya da aka kawo mana daga a'imma da ya nuna sufanci da shi'anci abu ɗaya ne.
Malam, Malam Musa, banda ma banda riwaya, banda babu riwayan, banda gaba ɗaya abin da ni tattauna ba su iya tattauna shi ba.
Sosai.
Ni na musu tahaddi ne su tabbatar mini na ɗai Tijjani na cikin a'imman da an ka ce a 12.
Na'am.
Waye ba shi wulaya alkhatmiyyan da yake za'amawa, wa ba shi ita?
Babu.
Ba a bani ansa ba. Na ce wanda ya ce muna ɗan Shi'a na ya kawo muna hujja. Ba ka zube muna magana ga tafiyarka. Kawo muna dalili mu karanta. Wa ma shahidna illa bima alimna. In ni na gan shi ɗan Shi'a ne, billahi alazim, in duk duniya suka ce ba ɗan Shi'a, wallahi sai na faɗi ɗan Shi'a ne.
Na'am malam.
Ba a bani ansa kan wannan ba. Ba su mini musu da ni ce musu aqidar su akan shurafa aqidar sufaye ce, ba a musa min ba.
Na'am.
Da ni ce musu a daga shurafa akwai batattu, duk ba a bi wannan magana ba. Kawai abin da aka ce wai ban gane suwaye sufaye ba. To kuma zan gwada musu a nan inda suka tuma zan isko su, yaƙi zai tarar da su.
Na'am malam.
Su jira raddi, su jira raddi mai taken 'yan fashin imani. Ina nan zuwa akan surar Talata in ina raye.
Na'am malam. Allah ya kai mu.
Insha Allah.
Sai abu ɗaya da suke ta ƙoƙarin nuna wa mutane cewa wai usulubi, su ne masu usulubi da suka iya
Ni ban ce musu, ni ban ce ma kowa ya usulubi na ba. Misali suna cewa ni, ka saurare ni ka ji.
Malam, na'am malam.
Ka saurare ni ka ji. Sun ka ce ni a nahiyar mu yanzu kaman Papa Hotoro nike, kaman Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi. Ina da bambanci da waɗannan shakhsiyoyi guda biyu. Bambanci na da su, ni ina bisa shari'a ne, su suna bisa ɓata. Su suna da dagiya da ta'asubanci akan ɓata, ni ina da dagiya da ta'asubanci akan shari'a.
Akan shari'a.
Wannan shine bambanci na da su.
Sannan saboda ni abin ma da na gani malam, da suke cewa kana da zafi, ko su in duk wanda ya san ka kana da zafi ne, inda ya adalci akan an taɓa a'imma ko Annabi da iyalan gidansa tsarkaka ko shi.
Malam.
Su huɗu ma da su cewa suna da usulubi, in aka taɓa shaksiyar su da Buhari da Buratai da El Rufai, wani zagi ne ba sa musu?
Eh, malam.
Masu ba mukaddisa ɗin wasu ne?
Musa Shehu Musa.
Mukaddisa ɗin wasu ne, amma
Musa Shehu Musa. Magana akan zahi, wannan hali ne na duk mumini. Akwai riwaya a'imma.
Na'am malam, ka karanta mana.
Na taɓa karanta muku wannan riwaya.
Na'am malam.
Da haka ni a duniyan in an taɓa muƙamin Ahlul Baiti, Da wajen raddi ga maƙiyansu, sadda nika hita control, wallahi ban sani ba.
Na haka muke, malam, duk almajirai.
Sadda nika fita control ban sani ba a wajen difa'in su. Saboda haka mutunci na da kai ga ka so ɗaga min wanda yake hamayya da su.
Na'am.
Ka fahimce ni? Gakka so maida mini a'imma ƙasa dan wani banza da yohi. Ban karɓa, kuma komi kana iya haɗuwa da shi game da ni.
Na'am.
Wannan haka ne.
Suna mantawa ana zaune kalau ne fa wani batijjani ya taso yake magana.
Alhamdulillah, to ai ka san su ai lusarrai ne.
Su a yanzu.
Na taɓa ganin ka gina addini sai wani ƙato ya yarda da addinin ka sannan za ka yi addini?
Wallahi.
Allah yake ce ma wasu, atakhshunahum, shin kuna jin tsoron wa'ancan ne? Wallahu ahaqqu an takhshawhu. Allah ne fi kamata ku ji tsoron shi ba wani ba. Duk wanda a ɓatacce ɓatacce ne, wai shi kenan yanzu in ɓatacce ya gawurta yayi masu goyon baya ba ya faɗa mai ɓatacce ne. Wace irin rayuwa ce wannan? In ɓatacce ya gawurta yayi waɗanda ka dawa mai baya kamar Tijjani, wai ba ya ce ya ɓace. Na rance da Allah sai na kai hannuwansu ƙasa, kuma sai na mai tatas duk sanda sun ka matsa yana da sabon abu. Ai kaga yanzu misali na musu magana sojin Faransa ne, a zo a tanka manan in tafi gaba.
Na'am.
Saboda haka na yi mamakin Sidu Bashiru yadda ya kauce ma duk wayannan abin da muka tattauna, ya tafi can yana hauragiya, yana tambayar Sarki Zaki, Sarki Zaki ɗariƙa sani, ɗariƙa ta da yake yi.
Na'am, malam.
Ya bai ne, amma ya jira ni ranar Talata da raddi na mai taken 'yan fashin imani, za ni sake biya mai karatu.
Na'am. Allah ya saka, malam.
In Allah ya sa ina raye. Ku jira mu ranan.
Muna gane, ana gane komai, malam, su ma sun gane.
A na sani.
Alhamdulillah. Allah ya saka da alkhairi, malam.
Na gode sosai, na gode. Na'am, salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am, wake magana?
Abba Wada ne, malam, ya ƙara dawowa.
Malam Abba Wada. Na'am. Daga ina?
Yawwa malam. Kana ji na yanzu?
Eh, ina jin ka. Hadeja.
Yawwa malam. Eh, dama malam tambayar tawa ita ce, malam. Kana ji? Yawwa, an ce lokacin da Salman
Ina jin ka, malam. Ta. Ko yanzu layin naka wannan mai kira bidiyo ne, ka sake layi, ba ma karɓan kiran bidiyo. Ka juya shi, ka juya wannan kira da kake yi. Ba ma karɓan bidiyo. Na'am, salamu alaikum. In ce ta yanke, na'am, to ta dawo. Abba Wada, faɗi, kace mi?
Yawwa malam. Malam, yawwa, an ce lokacin da Salman al-Farisi ya yi shahada ya rasu a ƙasar Faris. An ce Sayyidina Ali ne ya je ya mar sallah.
A ƙasar ina? Mada'in, Mada'in.
Okay, Mada'in ne?
Eh, Mada'in ne. A Mada'in nan ne Allah ya mai cikawa.
Yawwa malam, an ce Imam Ali ne ya je mar sallah.
Shi jinazansa haka nan.
Yawwa malam, to ne wani, yawwa, to shikenan malam, dama wannan zai tambaya ta, malam.
Haka nan ne, kuma ya yi wani tafiya ne irin ta karama, irin ta mu'jiza, dan tafiya ce mai tsawo ya tafi dare ɗaya je koma.
Eh, dama shine maganar, malam.
To haka nan ne, da gaske ne. Yana daga cikin karamomin Imamu Ali.
Yawwa, masha Allah. Malam, to an ce lokacin.
Salamu alaikum.
Alaikum salam, malam, barka da dare.
Barka ka dai, wa ke magana?
Sunana Muhammadu Sani daga Zaria, malam.
Malam Muhammad Sani Zaria.
Ina jaddada mubaya'a da Annabi da Ahlul Bait alaihi salam.
Allah ya tabbatar da mu akan wilaya a'immatul athhar alaihimus salam. Na'am.
Allah da la'ana su ƙara tabbata ga makiya iyalan Annabi.
La'anahumullahu la'anan wabila.
Wato malam, abin da na zo da shi yau shine, da farko dai kafin in fara cewa komai, malam, ka gode ma Allah da Allah bai sa ka taɓa zama sufi ba a da.
Amin, ina gode ma Allah, na gode, na gode. Me yasa?
Saboda waɗanda suka zama sufaye mun lura raina mana wayo kawai suke yi a banza a hutu.
Me yasa? Me yasa?
Ai malam, abubuwan da muka gani a satin a shafin Sarki Zaki ya ɗimauta mu, ya ba mu mamaki.
To, ina jin ka malam.
Saboda malam, wai suna cewa wai abin kunya ne ya tabbata gare ka saboda ka ce in suna tunanin tijjaniyan daidai ne su fita tijjaniyan su koma shi a wai sai suke muƙabilin cewa ai kamata ai ka ce malikiya.
Na ji su, na ji su.
To malam, in dai Tijjaniya ta kai mutum tsira, to wallahi malikiya ma za ta kai shi, ba amfani istifsari.
To, abin tambaya, duk waɗanda suke malikawan, duk waɗanda suke tijjanawan, a aƙidar mazhabar wa suke intima'i?
Malikawa ne malam.
Ai magana ya ƙarasa. Ai dama asalin magana su daga Tijjani har mabiyanai, a menene su? Ba su da wula'a ne.
Ba su da shi gaskiya.
Kawai dai yanzu ni abin da ni fahimta, in ɓatacciyar gawurta ya mabiya ba a taɓa shi.
Ƙaryan shi wallahi.
Da ka inda duk ɓatacciyar gawurta ya mabiya, to ya samu rigar kariya, ba a taɓa shi.
Allah shi kyauta mana. Tambaya na da farko.
To, da ina.
Ya yi magana akan cewa wai kana so ka huce kan haushinka ne a kansu saboda suna da waɗanda ba za ka iya taɓawa ba.
Wallahi, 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 billahi azim, ina rantsuwa da wanda ya daga sama babu ginshiki, a yau duniyan nan ban san wanda ban iya takawa ba, amma ina da ka'idodi na. Wallahi ban san shi ba a yau rayuwata a wanga fage, wallahi ban san shi ba, kuma su jira ni.
Na'am.
Su kawai wasu mutane ne waɗanda duk motsinsu suna neman yardan wasu ne.
Haka ne.
Ni kuma abin da nake so ya kasance tare da ni gaskiya, in duk shi an nahiyar na za su ƙi ni, to ina ta da gaskiya ishe ni.
Ƙwarai da gaske.
Abin da nake yi, na san hanyar da zane in yi munafuci.
Haka yake.
Na ƙi ne, ina so in yi da saƙon aƙida ta gaskiya ba ta 'yan siyasa ba, kuma abin da zan yi kenan.
Na'am.
Kuma tun da suka takaro ni, su shirya, da hujja zan kashe su, billahi lazim.
Haka yake. Sannan malam, abu na biyu shine malam ya karanto ruwayoyin ma da baka cin musu.
Alhamdulillah, ai na yi dariya, kaga lokacin ni ban ma zo wurin ba. Sannan kai ne ka zaka kace ra'ayi farko dai kace ra'ayina ne. Ni fakat abin da na yi, na faɗi malaman da suka yi rubuce-rubuce a kai kawai, ban karanta riwaya ko guda ba.
Sannan malam, abin da zai baka mamaki, a yin sun barranta a ruwayoyin da ya karanto. A yin sun nuna sun barranta da sufaye ne ba tare da rarrabewa wai ko yan hakika.
Ai Shi Sarki Zaki ai da aka tambaya yana gane akwai matsala fa, yana jin ana cewa an tsine masufaye, yana hoji.
Wallahi malam, sannan malam, maganar na uku. Aƙidansu da ka faɗa kan shurafa duk na sufaye ne.
Eh, ai ba su Musa min ba, kuma ai na ba da dalilai wanda ke nuna cewa dama da suka ga girman maganar suna bisa aƙidan sufaye ne akan shurafa, ba aƙidan ahlul baitin nubuwa ba. Malam fa, abin da ababban hadari fa, mafi yawan ƴan shi'an nahiyar mu malikawa na ash'ariyawa, maturidiyawa, ba su san aƙida ba har yanzu, ba su sani ba. Za ka ga waɗanda aka ganin malaman ne ba su san aƙida ba, ba su mazhaba ba, aksari yanzu ƴan haura giyana.
Ƙwarai da gaske.
To haka ni abin da nake so in ida saƙon aƙidan shi'a yadda yake, ba bisa mahangar siyasa ba.
Haka yake.
Kuma ba za ni taɓa ba a cikin wannan hiyana al'uzma al-kubra. Mu yaudari ƙadiyan da mazlumiyatu ahlul baiti dan siyasar wani ko dan ra'ayin wani ko kan wani ya zaga ko kar wani ya ƙini, duk mai ƙina in ya fasa Allah ya tsine mai.
Ƙwarai da gaske.
Amma wallahi wannan haƙiƙa sai na ci gaba da gayinta, ana so ko ba a so. Wallahi idan ka ji na yi shiru, ko ina rufe ko na mutu. Da haka duk wani cincirindo, in akwai wani ƙarin ƙarfi a haɗa.
Wallahi ina rantsuwa da hijabin Fadima Zahara, sai na kai hannuwansu ƙasa da hujja.
Wallahi malam, da hujja ka gagare su.
Na'am.
Haura da ya zo ya yi, in mutum ya koma karatun da kai kwana 3 da ya wuce, wallahi zai samu waraka ma a ciki.
Yanzu su wai amma a haka har yau yaudarar kai da suke so su yi, son suke dai su nuna ni ne adda ɗanyen kai. Maganan nan ba haka take ba, wa'annan mutane shiryayyu ne, ba ɓatattu ba ne. Amma kuma ban ma je maganar riwayar imamai ba, an kai an ka ware zaƙalo wasu ruwayoyin a imma, ni ban ma isa wurin ba.
Da kansu.
Bayan jiya an ce ni ke da ra'ayin.
Wai kuwa.
Kaga ai wannan kaɗai an ji kunya, an yi tufka da warwara.
Sannan filin kiraye-kiraye mutum uku suka ɗauka, ai mun yi niyyar shiga malam, sai suka ɗauki mutum uku zuwa huɗu kan suka.
Wani yake ce mini, me yasa Sarki Zaki ya koma ɓangare guda, ya ɗora karatukan wani ɓangare, ya kira wani ɓangare bai yance haka bashi kawai. Karatu na yana da zahi, pejin shi bai iya ɗauka. A shehi zai ɗebe mai albarka, walla ba zai iya ba, da haka su ta yi. Amma a iya inda nake ɗin nan, da inayan Allah sai na kai hannuwansu ƙasa. Na gode sosai. Akwai tambaya?
Saka muku da alheri.
Na gode sosai, shekhana. Na'am. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikas salam.
Allahu barka da wannan lokaci.
Barka ka dai.
Ya ƙoƙari, ya ijtihadi?
Wallahi alhamdulillah.
To masha Allah, sunana Muhammad Anas Abdullahi daga Dabin jihar Kano.
Okay, ina godiya. Malam Muhammadu wa?
Muhammad Anas Abdullahi.
Muhammad Anas Abdullahi daga Kano. To.
Insha Allah. Yau ina da tambayoyi ne guda biyu haka.
To, Allah ya sa na sani.
Akan sallar ƙasar ne. Yawwa, ta farko, akwai wata abin daura da aka shirya za mu yi tsawon sati, tsawon wata guda haka. To shi ne muke zuwa a sati, muna zuwa na Juma'a sai mu fita ranar Lahadi. To shi ne na ce ƙasar ya za mu yin ƙasar kenan ko ya za a yi?
Eh, Ƙasar za ka yi. Ba zuwa kai ka dawo ba, ko za ka zo ka zauna ne?
Ba zuwa zan zauna ba, zan je in yi kwana 3 ne.
Sai ka dawo ko?
Ƙara dawowa gida.
Eh, shikenan. Ƙasar za ka ci gaba da yi. Bai da alaƙa, tun da ka dawo gida kuma ka koma ka zama matafiya kanan.
Masha Allah. Sai kuma idan misali kamar azahar ta riske ni a gida, to kuma ban samu damar yin ta ba, sai kuma na tafi har la'asar ta riske ni. To ita ma ita la'asar din tunda kamar hanya ta riske ni, ita ma ta ne koko zan yi ƙasar tunda kamar sallolin a haɗe?
Malam, gaskiya ban gane ba. Me kake cewa in ka yi mi ka yi mi?
Cewa ne misali kamar azahar ta riske ni a gida haka, ban yi tafiya ba, to kuma sai ban samu damar yin ta ba. Sai la'asar sannan zan yi azahar, na yi la'asar.
Malam.
Sai na ce to kaga zan. Na'am. Sai na ce to ita tunda la'asar ɗin da azahar kamar a gwame suke, to ita ma la'asar ɗin zan cika ta ne koko ita zan yi ta a ƙasar tunda ta zama ƙasar ita tun da bayan na tafi ne sannan ta zo?
Ikon Allah.
Ko tunda suna a jere, tunda ina gida ta sami zan yi
Saura ka jiya.
Na'am.
Idan lokacin sallah ya yi baka yi ba, sai ka yi balaguro wanda ya kai haddin ƙasaru. To za ka yi ƙasaru ne, ba wai magana ake yi ba wai ban yi azahar ba la'asar ta same ni, wannan wani magana ne daban. Khalas, kawai dai yanzu kana gida baka riga ka yi su ba kuma ka zan matafi, to in za ka yin su ƙasaru ne. Saurara ni ka ji, saurara ka ji. Idan daga wajen tafiya an ka bi lokacin sallah ya yi, baka yi ba ka dawo gida, sun koma na gida, ka gane?
Masha Allah.
To shikenan. To shikenan.
To Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin, insha Allah.
Masha
Na gode sosai.
Masha Allah. Masha Allah.
Na gode.
Kuka nake yi, yaushe ne za mu sadu da kai? Imam Baki a zane ko askari.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Alhamdulillah, wa ke magana?
Ɗan Juma ne daga Bauchi, malam.
Malam Ɗan Juma.
Eh, ba malam, ina tambaya guda biyu haka.
To, Allah ya sa na sani, ina ji.
A duk shekara haka kamar muka je kun ɗaura aure, zaka ji ana cewa shekaran bana sadaki, suna ayyana iya sadakin da sadaki da diya da zakka. To shi wannan awo da suke yi a duk shekara yana cikin amma addinin musulunci ne yadda mutum ya ke dokara ko wani hukunci a kai, ko kuma dai ra'ayin iso soyayya ne suke faɗa irin wannan abin da suke faɗa kamar na sadaki, zakka da diya.
Su mafi yawan musulminmu na nan Malikawa ne. A mazhabar Malikiya su sun tafi akan sadaki ƙasan ƙaranci ne nisfu dinar. To shine duk shekara suke nemo farashin nisfu dinar, sai su ce to bana duk wani sadaki gayye ƙasa ga haka. Kenan sai ya kama daga nisfu dinar zuwa abinda, afwan, rubu'u dinar nake so in ce. Sai ya kama daga rubu'u dinar zuwa abinda ya sama. Ka gane? Amma mu a Shi'a ba mu da wani ƙarancin sadaki, kuma babu iyakarsa a sama. Wannan ƙa'ida ne na mazhaban Malikiya, ita ce suke kiyayewa. Sannan maganan zakka da yake suke yi, saboda su suna da ƙiyasi na yi ma kuɗi zakka ne. Domin kuɗi ba su da zakka, zinari adda zakka. To nan ne suke iya sanin kuɗin garam ɗin zinari, sai su yi ƙiyasi ne da naira ko dola ko sefa, sai su ce wanda ya mallaki jika kaza ko naira kaza ko dala kaza, to ga abin da azzakkan shi bana a bisa ga ƙiyasi ga zinari. Ka gane?
Haka ne, na gani.
Amma duniya ahali sunna ce, bai gane mu ba.
Masha Allah, malam. Malam, karatun da aka yi na Sheikh Tijjani nan. Gaskiya malam, karatun nan ya kayatar da mu sosai wallahi malam.
To kuma ya ɓata ma wasu rai. Haka nan ne sha'anin yake.
Wallahi. Malam, ma inda ma na ƙara jin ƙarfin gwiwa lokacin da kake karanta littafin malam sarkin nan.
Shi Malami ne da yana da bahasinsa, yana da bahasinsa.
Farin ciki sosai wallahi.
Ba a isa yanzu iri ne kana zuwa ka ce mai 'yan Shi'a ba sa sukan sufaye?
Ina bare yiwa.
To ka gani, waɗanda a cikin kogo su zaka zuwa, waɗanda ba san inda aka yi baka faɗa musu wannan magana saurare ka. Waɗannan mutanen namu suna yaudarar kansu ne, suna ɓata maka kansu lokaci ne. Ni hadafina shine in faɗi aƙidan nan yadda yake. Wallahi inda ban ga suna ƙoƙarin maida mana 'yan Shi'a 'yan ɗariƙa ba, inda ban ga ana mahawalan gwada wadda mu da ɗariƙa abu guda ba ne, ba ne wannan maganganu. Amma da duri a bisa amana ta ilimi, wala dole in faɗa ma duniya ƙarya ne.
Gaskiya.
Wannan shine.
Sai ta gwada mana wallahi.
Ya rage wajen mutum wallahi.
Wallahi ma da mala aka sai ta gwada mana duk ɗaya ne, duk ɗaya ne ba.
A kai in jiwa. Wallahi wallahi ba ɗaya ba ne. Mu ba mu ce ga a zauna lahiya da su ba, a yi maƙwabtaka, a ci abinci, abin da za a yi duk komi mun yadda, amma fa ba ɗaya ba ne.
Gaskiya.
Wannan shine.
Masha Allah malam, gode ma.
To ina godiya sosai.
Gode malam.
To insha Allah.
Ai da sarai.
To insha Allah, na gode sosai. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ko kuna hira ne malam? Wa alaikum salam.
Barka da dare malam.
Barka ka dai.
Amma lafiya.
Alhamdulillah.
Masha Allah.
Na'am.
Kana magana da Bashir Rabiu.
Malam Bashir Rabi'u, na'am. Daga ina?
Ina ɗan tambaya ne.
Daga ina?
Daga jihar Yobe.
Daga Yobe, na'am.
Tambaya ne akan akwai wani karatun tambaya da amsa da na ji kana an tambaye ka akan irin masu karatun tsangaya, irin masu harji kaza kaza din. To na ji kamar kana ruwayan ne da ba ta da asali, to shine nake dan son ƙarin bayani akan ruwayar saboda muna dan amfani da ita sosai.
Na yi magana akan riwaya ingantatta mu'tabara kawai riwayatul warsh, riwayatul abin nan ne Hafs ce. Ko mun faɗa cewa riwayan Warshi ba ingantatta bace, ba mu'tabara bace. Na'am, zaka iya karatunta da sigoginta, amma dai ba a shigan da ita a cikin sallah.
Na'am. Na'am, to sai tambaya na biyu.
Ina ji.
Mutum ne yana kamar ya shiga banɗaki yana wankan janaba. To kuma yana gama wankan kuma daga baya zai yi tsarki kuma sai wani maniyi sai ya zubo masa. To shi ne akan zai ƙara wanka ne ko kuma kawai wanke shi zai?
A bisa ga yadda ka yi tambaya, wani abu ne ya faru ya haifar da wannan, da haka tunda kuma haka ya faru sai ya koma yin wanka. Bari in gaya maka, akwai abin da ake kira al-istibra wanda ake yi kafin a yi wanka. Ma'ana duka ɗaya, mafarki ne mutum ya yi ko jima'i ne ya yi. Namiji kamin ya yi wankan janaba ya kamata ya yi bawali. Wannan bawalin shi zai tunkuɗe ke sauran abin da ya rage na maniyi a kafan azzakarinsa. Sannan da wannan matsawa da zai yi, ka gane, daga ɗiyan marenansa zuwa asalin azzakarinsa. Sannan ya matsa daga asalin azzakarin zuwa kan azzakarinsa so uku. Sannan kuma ya matse kan azzakarin so uku, sannan ka yi wanka. To in ka yi wannan, babu wani abu da zai koma zuwa. Kenan a dalilin da yasa ba kai wannan ba, shi yasa haka ya faru. Kuma maluma abin da yake tabbaci ne, in hakan ya faru to wannan wankan ya ɓace. Ka gane?
Na gane, na fahimta.
To Haka maganan yake insha Allah.
Masha Allah, na gode.
To na gode sosai, na gode sosai. Wannan shi fuqaha din muke kira al-istibra, istibra'ul bawl. Ka kakkaɓe wa bawali daga magudanan shi maniyi din. Bawalin da za ka yi shi zai tunkuɗe sauran maniyin da ya saura bayan jima'i.
Iyo gari. Mashahada garin kakanka zai bani albishiri, ko can garin kasha na zan sami albishiri, ko Fatima babar ku ce za ta kai ni gari. Ya mai yawan ilimi, ya dan gidan masana, kuka nake yi, yaushe ne za mu sadu da kai? Rawi su dan narji su ka zama abin fahari. Mulkin ka ya fi na Ali Yakubu ya fahari, hatta Sulaiman bai da haibar ka ya kamari, ka zarci Askandar a gaishe ka ɗan bashari. Ya mai yawan ilimi, ya ɗan gidan masana, kuka nake yi, yaushe ne za mu sadu da kai? Allah gwada mana wagga daula mu sha garari. An kauda duk ɗagutu ba jairai a gari, haske ya zagaya duniya an wuce haɗari. Za a yi kira a samaniya zabbuwar lamari. Ya mai yawan ilimi, ya ɗan gidan masana, kuka nake yi, yaushe ne za mu sadu da kai? Raja'a ta tabbata take gun muminai na gari, har mai babala za a dawo da shi a gari.
Ibrahim Yahaya, barka da warhaka.
Yantar da su gamari, azzalumai su zamo cikin sasari da mari. Ya mai yawan ilimi, ya ɗan gidan masana, kuka nake yi, yaushe ne za mu sadu da kai? Isa ya sauka ya miƙa caffa ga ɗan bashari.
Ga safiya ta sauka san ba dare a gari, Isa Waziri Mahdi ne sahibul asri, yara na rabbi ka mai da ni salihi na gari, ya mai yawan ilimi, ya ɗan gidan masana, kuka nake yi yaushe ne za mu sadu da kai.
Alhamdulillah, masha Allah, nan muka ƙarshen wannan waƙe na Imam Mahdi alayhi salam, wanda rubuta wannan.
Wasu sun yi ya mai yawan igun sahibul asari, ya wanda Allah ya aje don ya kwanci mari dukkan wali.
Ko lokaci ya kawo jiki ne, ina ga muna ɗan sauran lokaci kaɗan, amma idan kirayukan sun abin nan za mu gabatar da sanarwa, sai ya zama cewa mun tashi insha Allah.
Yaushe ne za mu sadu da kai birnin amin.
Hayatu Muhammad Abubakar.
Allah ya ma kadari. Ya wanda kai ne Rabbana ya yi wa alkawari, zai ba shi mulkin duniya don ya mulki gari. Ɗan Fatima Zahra ya sahibal asiri, ya mai yawan.
Muna da jiran da bai kasawa minti 1 ba haka. Idan wani kira bai shigo ba, to za mu gabatar da wannan sanarwa ɗin insha Allah.
Domin ki haska gari. Rashin ganin Mahdiyu na zama cikin garari. Mahdiyu ɗan narje su ne mai yawan kadari. Zai yanta dukkan muminai ba su ba hadari. Ya mai yawan
Har ma ya Umaman, na gode.
Gidan masana kuka nake yi yaushe ne za mu sadu da kai. Ya wanda ya faku bai da bai'a ga masu gari. Ranar da ta shiga girgije ce nake.
Kawai dai yanzu kira ɗaya muke jira in ya zo, in ma bai samu shiga ba to sai mu gabatar da wannan sanarwa ɗin insha Allah. Na'am. Ina ganin wannan shi zai iya zamowa a ƙarshen zamanmu a wannan sati insha Allah na tambaya da ansa. A ‘yan uwa masu mutunci, abin da kuka sani ne, a ranar Talatan da ya gabata akwai karatun da muka gabatarsuwa wanda muka halarto da waɗansu dalilai na abin da muka faɗa cewa a'immatul athhar salamullahi alaihim sun yi baram-baram da sufanci da sufaye, wanda 'yan siyasa ba su yadda da wannan maganan ba, sun yi ma a'immatul athhar raddi. Kuma abin al'ajabi, abin mamaki, duk ababu wanda na tattauna ba shi suka yi ba, sai suka koma wani abu daban yake magana a kai, yana mughalata da kuma faɗan cewa a'a, ni ne ban gane wai sufayen da ake magana ba, ba irin su Tijjani ne ake magana ba da Tijjanawa. Shi wanda yake masanin haka ya faɗa. To in Allah ya yarda, a ranar Talata ta wannan sati ɗin, wadda zan iya cewa kenan in ban yi kuskure ba kamar ranar 4 ga watan 2 miladiya 2025, za ni zo da wani martani ko karatu zan ce ko raddi mai taken 'yan fashin imani. Wa'yannan mutanen haɗari ne ga raunanan iyalan gidan annabta, ba su riƙe amana ta ilimi wadda Allah ya ɗora a bisa wuyansu ba daga raunana da marayun iyalan gidan annabta. Sun zalunci mazlumiya ɗin Ahlul Baiti, kuma sun ruguje bara'a, kuma suna kwasan masu wula'a zuwa ɓata. Shine nuna musu cewa Sufanci abu ne yardadde makabuli. Saboda haka wannan jabha ɗin fa ahlan biha, kuma da dalili ne za mu yi, duk da wani abu da bai min daɗi ba game da raddin da na gani shine malamin ya cika danna bidiyuka ne. Na fi son karatu da ya zama littafi da littafi, ya zama cewa littafi yake buɗewa ya faɗi sai ya jira ansa. Amma a haka ɗin, in Allah ya yarda, wannan raddi mai taken 'yan fashin imani zai same ku ranar Talata da inayan Allah subhanahu wata'ala, in ina da rai da lahiya. Saboda haka wannan saƙo, wanda yake halarce ya ida ma wanda baya nan. Za ni haɗe da ku ran Talata da wannan raddi ɗin in Allah ya yarda. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ahli baitihi tayyibin tahirin. أخوكم في الإسلام إسماعيل غربة يقول طاب الله أوقاتكم بكل خير وسرور. Sai na haɗe da ku a wannan zama ɗin in Allah ya yarda. Wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu.